Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku kai tsaye ta cikin wannan sabon shiri na zauren Sheikh Adamu Muhammad Dokoro. Shirin kuma mai farin jini wanda ya saba zuwa muku a daidai wannan lokaci a kowace ranar Lahadi domin ilmantarwa tare da faɗakarwa da kuma ansa tambayoyinku yayin da kuka shigo ta lambar waya da muke baku a cikin wannan shiri. Sunana Abubakar Yahaya, kamar kullum zan jagoranci gabatar da shirin. A yau ma mun yi nasarar samun mai zauren ɗungurungum, wato Sheikh Adamu Muhammad Dokoro a cikin zaure nasa, kuma ya kimtsa ya zauna kamar yadda kuka kimtsa rediyoyinku domin jin fatowi masu ɗimbin albarka. Akramakallahu, barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, to kamar da muka saba, da zarar mun buɗe mukan ba da wasu 'yan mintuna a malam ya mana shimfiɗa da muke sauraron tambihi mai matuƙar muhimmancin gaske dangane da rayuwarmu maza da mata, manya da yara, tare da samun mafita daga cikin ɗimbin matsaloli da suke damun mu a lokuta daban-daban. Akramakallahu, shirin namu na yau da me za mu buɗe shi?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To abin da za mu buɗe shirin da shi yau shine sabon wata da yake ƙoƙarin shigowa, wanda daga shi ne ake tsammanin Ramadan. Za mu yi kiran ne ko za mu buɗe ne akan abubuwa guda biyu. Shi wannan wata yana da falalar gaske. Sannan kuma za mu yi kira ga iyayenmu mata waɗanda suke shan azumi saboda wata larura kuma ba su ramawa, wani lokacin har sai an shigo Ramadan kai ta jin wasiƙun tambayoyi suna zuwa wajen malamai: watan bara ya wuce na sha azumi kaza ban rama ba, yanzu ga na bana ya zo, ya zan yi? Abin kamar da ganganci wani lokacin. To shi wannan wata ana kiransa Sha'ban, wadda yau dai ana 30 ne ina jin ko, amma akwai wasu ƙasashe wanda ba nan kusa suke ba suna cewa suna 1 ga wata, amma dai mafi rinjayen duniya yau 30 ne ga watan Rajab. Saboda haka kaga kenan tun da 30 ne, to gobe kawai 1 ne ga watan Sha'ban.
Sai kawai ba.
Kai tsaye ne 1 ne ga watan Sha'ban. Sha'ban wata ne, amma ana kiransa da Sha'ban saboda tashaqqubul Arab, ma'ana Larabawa suna watsewa daga cikin gidajensu a wannan lokacin, watsewa irin ta fitar neman ruwa. Ana cewa tashaqqabal arabu li talabil miyah. Larabawa suna ficewa daga gidajensu, daga guraren da suke, saboda neman ruwa. Daidai wannan lokacin watan, wato Allah yakan yi zafi a duniya ne, shi sa ake kiransa da Sha'ban, wato ka kira shi da tafarruq, wata mai raba mutane don neman ruwa da inuwa don zafi. Kuma kamar ya nuna alamar haka, da yanzu mu ma a nan din zafin ne yake shigowa. Don haka wannan a lugar Larabci kenan, abin da ake nufi da shi Sha'aban ɗin kenan, rarrabuwar al'umma ko fitar al'umma daga gidanta don inda za ta samu ruwan sha saboda tsananin zafi. To sai aka kira wannan watan da sunan wannan lokacin. Amma Ibn Hajar yana cewa a'a, shi wannan wata ana kiransa tajamma ila jam'il khairi, wato watan tattarawa zuwa ga tattaruwar alheri. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wasu abubuwa kamar guda biyu ko uku. Abu na farko da ake son idan watan nan ya kama, yawaita yin azumi. Har ma Aisha tana cewa bata taɓa ganin watan da manzon Allah yake azuminsa complete cikakke ba sai Ramadan. Amma kuma bata ga wani wata da yake yawaita azumi har in ya ɗauki azumi ana ga kamar ba zai sha ruwa ba kamar Sha'aban, har sai ya kai rabinsa. Zai azumi 14 a jere ba yankewa manzon Allah.
An tambaye shi ya ce saboda shaharun yaghfulun nas, wata ne wanda mutane sukan shagaltu da shi, sai su rafkana, sai su manta da ibada. Daga ya kama to kowa cewa yake Ramadan, Ramadan. Ko ka fahimci maganar? Sai mutane su shagaltu da ambaton Ramadan, sai su manta da yin ibada a cikinsa. Da haka kowa yana jiran Ramadan ne ya ibadar, amma yanzu a cikin wannan wata to ba zai yi din ba. Sai manzo Allah ya ce to ni shi yasa nake yawaita azumi. Dalili na ɗaya kenan. Dalili na biyu ya ce ina yawaita azumi a cikinsa saboda watannin shekara 12 ne. Watan da ake ɗaukaka ayyukan mutane a kai su gurin Allah don a yi makin watannin shekara ana yi ne a cikin Sha'aban. Yanzu kowa ya jira, za a kai fayil ɗinsa wajen Allah a cikin wannan watan Sha'aban da zai kama. Ya ce shi yasa nake azumi, saboda sai a je a samu takarduna sun cika complete. Wannan kwaɗaitarwar ita ne kawai ta sa muke magana akan wannan. Kowane mutum ya sani wannan watan Sha'aban ɗin da zai zo shine za a kai ayyukanka na shekara gaba ɗaya. Bayan da ana kaiwa duk Litinin da Alhamis, kaga masu hankali da kula da guzuri sukan yawaita azumin Litinin da Alhamis, saboda a duk satin duniya ana kaiwa wannan cikin ɗin takardun. Shi ma manzo Allah ya ce shi yasa yake azumin Litinin da Alhamis, dan duk ayyukan sati ranar Litinin ana kai su, ranar Alhamis. Ashe kenan Monday da ake cewa ko Bature yana tsoronta, to ya kamata ko musulmi ma yana tsoronta, ko? Saboda ana kai fayil ɗinka gaban Ubangiji. Duk sati ana cikin ana balance, sai a yi marking, a yi recording, yadda kasa ana fitar da report card na 'yan makaranta, haka Allah yake wannan aikin. Don haka yanzu za a fitar da report card ɗinmu a cikin wannan wata da zai kama Na shekara.
na shekara.
Wanda ya rabauta shi ne zai yawaita azumi a cikinsa, saboda azumin rana ɗaya yana daidai da a nesanta ka daga wuta mil kwatankwacin 70. To idan ka samu wannan sau 10, ka yi azumi har 10 a cikin watan Sha'aban, ai ka tsira da yawa, makin ɗin yana da yawa. To wannan shine abu na biyu kenan wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa yake yin azumi a cikin watan Sha'aban. Don haka muna tunatar da al'umma ta tuna wannan alheri, kuma zafi da ake yi kar ya karya ma gwiwa. Ana wato a cikin zafin ake jarraba mutane. Sayyidina Umar wata rana sun yi tafiya a cikin wata lokacin wannan zafin. Sai suka yi tafiya, to kuma dama musulunci ya yarda in za ka yi tafiya ka ajiye azumi. Sai suka yi dan guzurin abincinsu, suka zauna gindin wata bishiya za su ci abinci, sai ga wani makiyayi yana yawo a daji da dabbobin sarakuma, ga zafin rana, ga kura, ga komai. Umar ya ce ya tausaya ma wannan mutumin, sai ya ce, "Mai dabbobi, za mu ci abinci, bismillah ka zo mu ci abinci." Dan bakin mai dabbobin yana yawo a daji da zafin rana da kura da komai, sai ya ce wa Umar, "Ai ina azumi." Umar sai ya raina kansa a lokacin, ya ce yanzu wannan da yake yawo cikin daji ga kura ga zafin rana, amma wannan bai hana shi yin azumi ba saboda alfarmar wannan wata. Umar sai ya ji kamar wato ya rena kansa. To mu kuma yanzu aka ga mutum ma a ɗaki yake nan, amma yana cewa akwai zafi. So saboda haka mutane muna kiransu da su dai ƙara guzuri, su yi haƙuri. Kullum muna ta matsa mutane, amma duk wanda ya aiki nan ba ni ya yi ma ba, ya yi ma kansa ne. Ka yi haƙuri, ka yi, ka daure, saboda da haka ake samun darajar. Ka ji dai manzo Allah ya ce ina yawaita azumi amma dan ana ɗaga ayyukan mutane a kai su gaban Allah, saboda ni in samu makin. To in annabi zai yi wannan, ina kuma ga sauran mutane wanda shi aljannar tasa ce ma za a iya cewa.
Gaskiya ne.
A to duk wanda annabi ya masa garantin shiga aljanna zai shiga, tunda kayan su ne. To amma da haka fa, da hakan yake yin azumin. Kuma idan ya fara azumi daga 1 ga Sha'aban baya bari har sai ya kai 14 ga wata, ya ci rabin wata.
Allah ba mu iko.
To kuma mutum yana nan shi yanzu ga ciko-ciko, ga ciwa-ciwa, ga wane ne, ga wane ne, ba zai iya yin azumin ba. Ka yi ta ci duk tsawon shekara ɗin nan, balle ma watakila wani baya Litinin ɗin, baya Alhamis ɗin.
Kuma ba zai iya wannan ɗin ba. To ai kaga ya rage bakansa daraja. Iksaru siyam. Na gaba shi ne malamai suka ce yin azumi a cikin Sha'aban tamrinun nasu da Ramadan, wato kamar yana jarraba mutane ne kafin Ramadan ɗin ya zo, ka saba da duk ma azumin, ba za ka sha wahalar Ramadan ɗin ba. Sannan na gaba shi da suka ce a yawaita tuba a cikin watan, domin ka shiga Ramadan wankekke tas, bayan tarin lada da kake da shi, kuma yanzu an wanke ka, ka yi yawaita istighfari. Na gaba suka ce ana ba wa mutanen duniya shawara akan wannan wata, ada'ul huquqillahi wal ibad. Duk wanda ya san akwai bashin mutane akan sai ya biya, don ba a son ka shiga Ramadan da basussukan da ba ka san kana da iko ba za ka biya su ba, ka biya kafin wannan lokaci. Idan akwai wasu haƙoƙin Allah wanda Allah ne yake bin ka, to ka biya su. Wannan kuma shi yasa muka ce wa mata masu azumi a kansu wanda suka sha ruwa don haila ko don haifuwa ko don ɗaukar ciki ko don shayaswa, su yi ƙoƙari kafin Ramadan ya zo su sauke haƙƙin Allah, kada su shiga wani Ramadan ɗin da haƙƙin Ubangiji a kansu. Mutuwa tana iya riskar kowa a duk lokacin da Allah ya ga dama. Sai kirari da aka yi ma watan, aka ce shaharu Rajab shaharu zar. Shi Rajab wanda yanzu yau ne yake cika 30, wata ne na shuka. Ya kamata yanzu kowa ya yi shuka ko? Sannan shi kuma shaharu Sha'aban shaharu suƙuya, shi kuma wata ne na shayaswa. To idan dama aka yi shuka aka yi bayan amfani, yaushe za a yi girbi? Aka ce Ramadan. Da haka kowa ya tube Allah ya kimtsa kansa ya shiga Ramadan domin ya girbi alherin da yake cikin Ramadan. Wannan shine abin da ake kiran mutane. Suka ce watan Sha'aban ya zama kamar gajimare mai zubo da ruwa. Wajen Rajab shi kuma ya zama kamar wata ne mai sako iskar gajimare. Shi ko watan Ramadan ya zamanto kamar shaharul matar, ruwan sama yake zubowa, alhairansa ya yi yawa. To aka ce wanda duk bai yi shuka ba, bai yi bayan shukarsa ba, ta yaya yake son ya yi girbi? Bai yi shuka ba, bai yi bayan shukar ba, wai ta yaya zai yi girbi?
Sai kalli masu girbi.
To saboda haka shi yasa yanzu ana ta dawa da amfanin gona, sai wanda ya shuka, ya yi noma, ya girba.
Shi kuma na
Yawa, amma yanzu idan ka tafi da buhu baka shuka ba, baka da gona, ai za a ce mahaukaci ne kai.
Ko ɓarawo.
Yawa, ko kuma ɓarawo. So mu yi ƙoƙari mu ga cewa gobe ne ake da ganin 1 ga watan Sha'aban, kuma mu ya zo mana a daidai, tunda dama Litinin da Alhamis ana nan ana fama. Saboda haka kowa ya yi ƙoƙari, jama'a, kowa mizanin sa zai zuba. Kar ka je ka ce a mizanin malam za a zuba. A ba mizanin malam ba ne. Kowa wallahi ya kama kifi gorarsa, kuma kowa ya kama kifi tukunyarsa. Saboda haka kada ka jira, ka tsaya ka yi, yawwa, ka samu sakamako. Mu burinmu shine ka shiga aljanna. Allah kuma ya taimake mu.
Amin. Allah saka da alkhairi ya kama kallahu, da fatan wannan albishir ɗin dangance masu albishir, saboda na tabbatar al'umma da yawa sun manta irin wannan falala da malam ya bayyana mana na farkon wannan wata na Sha'aban da muke ƙoƙarin shigansa a gobe Litinin. Da fatan za a ci gaba da shirye-shirye da kuma ƙoƙarin ganin cewa an daure an azumci waɗannan kwanaki na cikin wannan wata domin a samu mafita ko samu dukkan alkhairan da suke ciki. 08028111738 ko kuma 07036953846, lambobin da ake kira kenan domin yin tambaya a cikin wannan shiri na zauren Sheikh Adamu Muhammad Dokoro na wannan rana. Assalamu alaikum.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Abubakar Yahaya, fata alheri a gare ka da kai da Sheikh Adamu Muhammad Dokoro.
Muna godiya.
Sunana Usman Ibrahim, makanikin mashin na kan gadon Ara kuma a kafta namba 4.
Na'am.
To na farko dai ina yi wa malam addu'a Allah ya ƙara taimakon ka, kuma Allah ya san iyaye kamar ainihin nasihun da kake mana cikin jihar Gombe. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah maka albarka, Allah ya biya ka da gidan aljanna.
Amin.
Ga tambaya na guda ɗaya Ga makwabci na ma zai tambaya ɗaya.
Amin, na gode.
Tambaya na na farko, mutum ne ya je ya auri yarinya, bayan ya auri yarinya ya tafi da ita wani gari. Bayan ya tafi da wani gari, sai Allah ya jarabci da yarinyar nan ba ta da lafiya, abin da ya shafi ko shafa na aljanu haka. Sai ta tattara sai ta dawo gida neman magani. Da ta dawo gida neman magani, to har yau ya zo gidan su yarinyar, uban yana ta fama yana ƙoƙarin jinya. To shi ne muke nema malam, wani hanya za a bi a kwata wa yarinyar nan yancinta? Shi ne magana, amma ga sai tambayar abokina zai yi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum
Alaikum salam.
Ina muku fatan alkhairi.
Na muna godiya.
Mu je kan tambayar.
Da suna na Abdulhamid ina daga unguwar Jawar Jatau.
Na'am.
Na.
Eh, to tambaya na, a misali kamar ƙungiya ne aka kirkira ta acaɓa haka ko kuma wani abu dai haka, to ni gaskiya ina yin acaɓa ne na mashin. Yau to akwai wani receipt da ake bayarwa irin daily ticket ɗin nan na naira 50 50 a kowace rana. Ko kuma a ce mutum ya yi ID card na ₦1,000 a shekara. To wani sa'in mutum haka za ka tare ka ko a bakin danja, in baka bayar ba har a cire ma key ɗin mashin ɗinka, ko a ɓata ma lokaci, ko a ɗan wani tare ka, ko wani abu makamancin haka. Yau to shi ne nake tambaya, shin mutum ya siya mashin ba tare da ya je ƙungiyar nan ta siya masa ba, ya tattara abin da yake da shi ya siya, yake yin acaɓa, to wani ya zo a matsayin wai shi ne shugabansa, kuma ya bada naira 50, ya bada ₦1,000 a shekara. Wannan abin shin in mutum ya siya ta halal ne, ko kuma mutum in ya bayar ya bada cin hanci ne ko rashawa, ko kuma dai abin ya halatta a musulunci?
Na'am.
Ina muku fatan alkhairi, Allah ya tashe ku lafiya.
Mun gode.
Na'am, to za mu fara da tambayar farko wadda mai tambayar ya yi magana akan mutum ya auri yarinya ya tafi da ita wani gari kuma ta samu rashin lafiya. Sannan ita kaɗai ta dawo ba ta da lafiya, kuma uban yana ta fama, kuma har yanzu ba a ji ɗuriyar mijin ba. Ta wace hanya za a bi a samo shi don a yi wannan? To kafin na amsa tambayar, abu na farko da muke da shi shine muna rayuwa ne a wargaje, wato rayuwar bamu da tsari. Saboda haka shi yasa sai mutum ya zo ya yi abin da ya ga dama kuma ya sha ba mai masa komai, saboda rayuwar mu ba mu da tsari. Amma da akwai tsari kuma ana bin tsarin, to da ba wani abu, abu ne ma mai sauƙi. Shi musulunci ya yi tsarin yin aure. Kafin ka yi aure akwai matakai da ya kamata ka bi, akwai kuma waɗanda ya kamata ka sa, akwai kuma sharuɗa akan aure, akwai kuma sharuɗa cikin aure. To duk ba a karantawa ma'auratan. Don haka kawai abin da ake yi shine mutum bai san sharaɗi a cikin aure ba. Sharaɗin aure daban, sharaɗi a cikin aure daban. Duk waɗannan ba mu bin su. Kuma wataƙila duk wanda ka ce masa ya bi, to sai ya ƙi bi, sai in damuwa ta ishe shi. Yanzu ai kaga damuwar ta uban matar ne, ba ta shi mijin ba. To amma hanyar da za a bi a samo shi shine ina waliyinsa da wakilinsa da ya wakilce shi wajen karɓan aure. Sai a je a same shi duk inda yake, nemo shi a duniya, balle ma an san inda yake. Sannan jinyar matarka wajibinka ne, ba yana kan mijin, ba yana kan babanta ba ne. Saboda dama amana, kamar yadda ciyar da ita yake wajibinka kai miji, haka kuma jinya gare ta wajibinka ne. Domin ba za ta yi kamu da jinya kamar yadda ita gidansu su kashe mata kuɗin jinya, in ta samu lafiya ka zo kawai a dawo maka da ita ka ci gaba da saduwa. Ai baka da hankali. Kai me kake yi kenan? Baka da aiki sai saduwa kawai. In kuma ta kamu da rashin lafiya sai a mai da ita gidansu. To wajibi ne a nemo wakilinsa da ya karɓa masa aure. Ta nan ne za a bi a samo haƙƙin wannan matar, shi ya je ya nemo shi. Kuma idan ta kama sai an hada da hukuma, wajibi ne a hada da hukuma. Domin tukuna na farko, waye zai yi bayanin ma yadda aka yi ta samu rashin lafiya?
Ai ɗaukan ta ya bar garin da ita. Me ya faru ya je ajiye ta? Ko me ya faru ya ƙi dawowa? Kuma da aka yi sa'a ma ta dawo, amma dai ga rashin lafiya. Sannan kuma wai ana tambayar yadda za a yi. Ai yadda za a yi shine wakilinsa kawai za a ɗauko. Ba shi ya zo ya nema masa neman izini ba ma daga auren. Sannan aka ba shi aurenta, shi kuma ya ce ya karɓa masa auren ya kai masa. To yanzu shi za a ɗauko ya nemo shi. Dole shi zai ne. Ai wakilci ba wasa ba ne, in ka karɓi wakilcin aure akwai babbar magana. Saboda haka muna barin abubuwa ne a warwatse, ba a bin su akan yadda ya kamata. Shi yasa za ga mutum sai ya je a wace masa gaba, a tambaya masa aure, a karɓa masa aure, amma wallahi duk abin da ya faru ba zai ma tuntuɓi wakilinsa ba, kawai gaban kansa yake. To inda ana kamo su wakilan za su san akan me suke wakilci ai. Domin kafin ka wakilci mutum sai ka tantance amanarsa da gaskiyarsa da haƙiƙanin yadda yake, don amana ce ka karɓo masa. Da haka ba zai zo kawai yanzu in same ka kawai shikenan ka je ka karɓa mu aure, ban san ka ba. Shi yasa ni mutane da yawa sun zo sun same ni akan nema musu aure, nace a ni ba zan je ba. Kana da uba, kana da wa, kana da kawu, kana da baffa, wallahi ba zan je ba. Don haka ka nemo ɗan uwanka na jini, babanka ya zo, aure za a yi. Ai ba maganar wani ya je, balle ma kai amfani da suna na kawai dan na je na tsaya, wataƙila uban yarinya ya ga matsayi na, kila ko ya ga mutunci na, ya ɗauka ban san ka ba, wanda ba zan iya amsa tambaya ɗaya ko biyu ba. In an tambaye ni ranar haihuwa kama ba zan faɗa ba, ba zan iya faɗi ba. Saboda haka dole ne wakilci akan aure amana ce, wallahi sai an tsaya an tantance wannan, in ba haka ba rudun da za a yi ta shiga yana da yawa.
Fatan za ku mana aikin gafara saboda yar katsewa nan malam kana cikin jawabi.
Yawa, saboda haka harkar wakilci akan aure babban al'amari ne, don haka ta wannan hanyar ce za a bi a samu haƙƙi. Wannan kenan. Sai tambayarsa ta ko mai tambaya ta biyu cewa ana tsayar da su akan hanya ana karɓan, yana tambayar mu wannan cin hanci ne ko wanda ya ci ya ci halal. To kamar yadda yake faɗi, ko ba haka ba, kamar yadda yake faɗi cewa ana biyowa shi titin da ya biyo ɗin da yin sa akai ko yawwa. To amma wace yarjejeniya ce tsakaninsu da gwamnati? Wace yarjejeniya? Bai gaya mana yarjejeniya ba, kawai ya tsallaka ya tafi akan cewa ana karɓar naira 50. Amma kafin a karɓi naira 50, wace yarjejeniya suka yi da masu karɓar naira 50? Ai ba haka kawai suke karɓa ba. Ni yanzu zan tsayar da shi ne in ce ban naira 50?
Zai yiwu.
Yawa, to ya karanto mana yarjejeniyar da suka yi, don za ka samu akwai yarjejeniya irin wannan. Yawa, ai yanzu duk motocin, misali motocin haya, ko ba suna biyan haraji ba akan hanya? Yanzu misali, ina da mota, kaga nan ba siya zan yi, haka ne? Kuma ina zuwa in biya takarda, a yanka min takardun mota, in sun yi expire zan je in sake koma. Wannan yarjejeniya ce wanda na sani tsakaninmu da gwamnati, kuma ba mai tambaya na akan cewa cin hanci na bayar ko rashawa ce. Wace yarjejeniya ce ƙungiyar tasu take da shi? Muna buƙatar ya mana bayani, ya sake bugowa. Ko kuma ya ɗauko mana shugabannin 'yan acaɓan duka ya zo mana da su, sai mu tambaye su a karanta yarjejeniyar da aka yi, mu ji yarjejeniyar musulunci ya yarda da ita, kuma in ya yarda da ita za a rinka biyan kuɗi a kanta a haka. So haka bara ka tambaye mu kawai gatsau ka ce wai ana karɓan, ka yarda kuma kana bayarwa naira 50, ko ba haka ba? To ka kawo mana yarjejeniya da ka'idojin da aka bi, saboda akwai wannan su ala shuruɗin, domin watakila ƙungiyar mai yiwuwa akwai kuma alherin da kila take yi ma shi ɗin kansa, ko in yi accident ta shiga ciki, ko in wani abu ya faru ta kwato shi, ko in wani abu ya faru ta yi belinsa, kaga duk ba zai gaya mana wannan ba. Ko in yayi accident za a bi kadunsa, ko in wani ya cuce shi akwai abin da za a masa. To duka waɗannan abubuwa a banza za a yi su, ko dai akwai wani abu? Na fata dai kai ka fahimci me nake nufi. Yawa, saboda haka ba zai tsallaka ya tambaye mu kawai akan 50 da yake biya ba, wace yarjejeniya suka yi? Dan manzo Allah ya ce wannan su ala shurutihim, in kun kafa abu to kuna kan sharaɗin abin da kuka kafa musu, sai dai in sharaɗin ya saba ma Allah, ya saba wa manzon Allah, ko kuma sharaɗin zai halattar da haram, ko kuma zai haramta halal, to shine manzo Allah ya ce ba a yarda ba. To kuma ba za mu iya faɗin wannan ba sai ya karanto mana duk ka'idojin da aka yi da su, don watakila za ka samu akwai sa hannu, akwai ba da namba, Ko? To duk waɗannan sharuɗan sai a tsallaka su kawai, sai a mana maganar naira 50, kuma a ce mana cin hanci ne ko ba za mu iya amsa wannan tambayar ba sai an mana bayani.
Allah saka da alheri.
Yawwa.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Bana ji kunya.
Wa alaikum salam.
Barka da warhaka.
Na muna ji.
Tambaya na biyu shine a nan. Ina da matsala da mai gidana ne. Tun ina da ciki wata 7 ya ƙaurace min, ya hana taɓa jiki shi a bisa wani dalilin din na same shi da wata budurwa suna waya, na ce mishi hakan bai dace ba a gabana, bai yi ba. To da na gaya mishi haka kawai sai ya ƙaurace min ma gaba ɗaya ɗakin da nake kwana, ga shi yanzu na haihu har tsawon wata 3.
To.
Don Allah ina son malam ya min bayani akan menene hukunci haka, kuma da Allah ya jawo maza kunne akan abin da suke wa mata, su san darajar dan Allah mata.
Wasu mazan ko?
Mace waje daban, mutunci ta daban da na mace cikin gida. Kowace tana da bambanci, su daina wulaƙanta mata don Allah akan haka ne.
Na'am.
Na gode.
To madalla.
To na farko dai ina ga wannan kamar ba tambaya ba ce, ƙara ne.
Eh, ni ma mun zan faɗa.
Yawwa, kuma shi ƙara inda ake kaiwa ya kamata a kai ta inda ta dace. Misali, abin da nake nufi da wannan shine ta kai ƙaran shi wajen waliyin, nan ne ake samar da hukuncin da ya dace. Kuma wani lokaci idan waliyai sun gaji, su ma sukan wuce kotu ne. Wannan ƙara ce ba tambaya ba ne, saboda mu kuma muna zama ne a nan akan tambaya. Yawwa, amma idan ƙara take yi, to ya kamata ta kai ƙaran mijin nan wajen wali. Ba wai muna nufin abin da ya yi daidai ba ne, ba daidai ba ne. Don me ma tukunna yake hulɗa da wata budurwa in har ya tabbata haka ne? Don zai iya yiwa cikin hulɗar ɗayan biyu, ko aurenta zai yi ko yaudararta. Wanne ne a ciki? Ita ma kanta bata iya tabbatar mana da me ake ciki ba. Kaga in aurenta zai, ba za a hana, dan zai aure ta yana neman ta, don sun yi magana a gabanta ta ce ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne ita ma ta yi wannan magana. Amma idan kuma yaudara ce da tozarta matar shi, to ba daidai ba ne. Kamar kuma yadda na faɗa ne a tambayar farko, na ce muna zaune ne kara zube, ba ma bin ka'ida. Yanzu misali, daidai ne idan ba auren yarinya za ka yi ba, ka rinka kiranta ta waya kuna zance da ita a gaban matarka da take ta aure? Ba daidai ba ne, cin fiska ne kuma wulakanci ne. Sannan kuma a hakan ɗin ya riga ya mata ciki, don haka ya gama da ita. Shi ne a yanzu abin da take. Ya kuma gama da ita gaba ɗaya ma, ya ƙaurace mata, ya gama biyan buƙatarsa. Saboda haka yanzu ta haihu wata 3, har yanzu ina babanta yake? Ina wanda ya aurar da ita? Wata irin zama ake? Wani irin cuta ce wannan da za ka yi wa mace irin wannan cin mutunci? Ba ka tuna cewa Allah zai karɓe ka kuma Allah zai kashe ka? Ko matar da ka je ka roƙa izini aka baka, har aka zo a matsayin ka ba da sadaki, yanzu ita ne kake ma wannan cin mutuncin. Ka yi mata ciki, ka fita ka barta, ta haifu wata 3 baka zo ba. Wani irin mutum ne wannan? Dabba ne shi? Dabba ne? Ai ba shi da hankali ne wannan. So shi yasa na ce idan ƙara ne, ba hukunci ba, abin nan ba hukunci ake nema ba, ƙara ta yi. Don haka ƙaranta kuma ta kai wa wajen waliyanta ko kuma ta kai shi kotu, in kotu za ta neme shi. Amma dai abin da muka fi ba da shawara shine a je wajen waliyai, domin su ne suka haɗa auren, kuma a nan ne za a samu zaman fahimtar juna. Amma ko kaɗan ba daidai ba ne. Kuma mazaje masu irin wannan za fa su haihu, kuma za a wulaƙanta 'ya'yansu, don kama tadinu tudan. In Allah ya yarda, cikin 'ya'yan da ya haifa da wannan matar, sai an samu 'ya'yan da za su rama ma uwarsu wannan abu. Za a rama a kansa. In ba a rama a wannan duniyar ba, za a rama shi a lahira. Domin wulakanci ne da kaskantarwa da kuma cin mutuncin ita matar. Saboda haka maza su ji tsoron Allah, mace amana ce. Bai shi sa Annabi har ya bar duniya, har ya bar duniya yana wasiya wa maza. Istausu bin nisa, haka Annabi yake. Ina muku wasiya da mata, ku ji tausayin su, kun mallake su da kalmar Allah, farjojinsu ya halatta gare ku da kalmar Ubangiji.
In ba dan da haka ba, wallahi baka isa ba. In ba dan da kalmar Ubangiji ba, wallahi wannan baka isa ta halatta a gaban ka kai amfani da jikinta ka ji daɗi, sannan kai watsi da ita ka wulaƙanta ta, sannan ka yi tsammanin Allah zai ƙyale ka. Kai ba karimi ba ne. Daga jin wannan aikin ta san ta auri marar mutunci ne, ba karimi ba ne. Karimi, mutumin da yake karimi, mai karamci, mai mutunci, ko an masa laifi yakan yafe. Wannan alama ce ta kai karimi ne. Ba a hana in an ma laifi ka ɗauki mataki, kai faɗa, ka faɗi abin da duk za ka faɗa waɗanda suka dace, amma kuma ka dawo ka yafe. Amma kari abin nan, wato la'imi, la'ibin mutum wanda ya zamanto abin zargi, shine wanda idan ya tashi azabtarwa baya yi da sauƙi. Malamai cewa suke wa iza karramtal karima malaktahu wa iza karramtal la'ima tamarrada. Idan ka girmama mai mutunci, ka girmama shi, ka mutunta shi, sai ka mallake shi, sai ya zama duk abin da kai da shi zai. Idan ka girmama tacaccen ɗan iskan mutum, ka girmama shi, to zai ci gaba da iskanci ne, shi bai san karamci ba. Saboda haka yanzu kaga ya ci mutunci, ya zo ya yi cin fiska, ya yi magana da matar da ba tashi ba, ya jawo gabanta, kuma wulakanci ne, kuma ta masa magana ya kaurace mata, kuma tana da ciki har ta haifu wata 3 duk bai zo ba. To amma ita ma ina waliyanta suke? Za ta bugo gidan rediyo tana wannan maganar? Ba abin da ya kamata ba ne. Domin hasali yanzu in yana ji ma a rediyon shi da watakila hasala shi za a sake ta neme shi a wajen waliyin da ya sa ya karɓa masa aure. Wannan shine shawarar da muke bada.
Na to akwai wanda shi kuma yake neman mafita kishiyar wannan tambayar ce, ta ɓangaren namiji ne wannan kuma. Sun yi zama ɗin kamar yadda kake bayyanawa na waliyai da iyaye, duk an zauna akan matsalar fita ba da izini ba. Da zarar ya fita sai ta sa kafa ta fita, sai ta daidaici lokacin da zai dawo sai ta dawo. To ana haka har ya dinga tarar cewa ba ta nan. Ya yi magana, ya yi magana, kuma abin ya ƙi ya dainu. An zauna iyaye da waliyai, an kowa ya faɗi nashi, an babba da haƙuri, an yi abin da ya dace, amma abin ya ci gaba har yanzu. To shi mafita yake nema a wannan, tun har an kai mataki na waliyai, an yi magana, kowa ya faɗi uzurinsa, an ba da, an yayyafe, kuma abin bai daina ba. Menene mafita ko kuma ce mataki na gaba da shi da ya kamata ya ɗauka?
Mataki da ya kamata ya ɗauka na farko shi ne dai shiryar da matar, in dai har yana son zama da ita, ya yi ƙoƙari ya rinƙa jan hankalinta. Akwai kuma abubuwa fa da suke faruwa wani lokaci mutum da laifinsa ne sai ya zamanto kamar ba shi ne da laifin ba. Wataƙila duk abin da ya kamata ya sauke na wajibi, za ka samu wataƙila akwai abubuwan da ba a sauke su ba. Ita kuma ganin ba a sauke wannan wajibin ba, ta ce za ta rinka fita, zai iya yiwa. Amma idan namiji ya sauke ma duk matarsa wajibai, duk abin da ake buƙata ya zo da su, babu dalili ta fita. Amma watakila akwai wanda bai sauke wajibi ba kuma za ta fita dan wannan. Ba magana ce ta abin nan ba, amma abin da ake da buƙata shine na farko dai wato ya yi ta ƙoƙarin shiryar da ita akan wannan matsalar, saboda babu wata zuciya da tafi ƙarfin Ubangiji. Na biyu kuma ya haɗa da addu'a. Na uku ya haɗa da haƙuri, ya kuma ci gaba da jan hankali. Ba ma tsammanin za a zo a ce wai duk ta fanɗare ma matakai, saboda wani lokaci abin da yake faruwa, a maganar da ake ta ce wai su iyaye an kai an yi an yi, wasu iyayen ba illar suke nunawa ba, faɗa kawai suke in an je gaban su. Ya tashi ne kawai ya ta zagin ta, ya sa mata na aurar da ke, don haka ko kina so ko ba kya so ki je ki zauna. A to wannan ai ba shiryarwa ba ne. Wannan duka suna faruwa. Abin da ya kamata shine a zaunar da ita, a ja hankalinta, a kuma nuna mata cewa fita da take za ta yi asarar lahira, fita da take yi Allah zai iya fusata da ita babu izini. Abubuwan nan da suke ta yi, in talauci ne ba zai mata magani ba. Duk abin da take ji ba a samun waraka a cikin saba ma Allah, ana samun mafita ne a cikin bin Allah. Da haka ba za ta ci gaba da saba ma Allah kuma ta ci gaba da samun cin nasara a kai ba, zai yi ba. Don haka a nuna mata illoli na fitan mace babu izini.
Kuma ja hankalinta. So ni bana jin in an bi hanyoyin ba za a samu sauƙi ba. Sannan kuma har yanzu wa'azin ma idan za a yi shi yana da muhalli, ba muhallin da kawai ka siyo tsohuwar gida ka shigo tsakar gida ka gama ci mata mutunci, ka zazzage ta, ka faɗi abin da duk kake so cewa ke dama mutumiyar banza ne, in an hana ki ba hannuwa kike ba, saboda haka daga yau zan yi kaza zan yi wannan, ba shi ba ne. Ana ɗaukan akwai wa'azin tsakar gida, akwai wa'azi wadda ake a falo, akwai wa'azi da ake in ana cin abinci, akwai wa'azi da ake yi sai in an kwanta ana neman saduwa da juna. Ba na jin cewa matakan nan guda huɗu za a bi su wa'azin bai yi tasiri ba, zai yi tasiri. Da haka ɗaya cikin hudun nan duk in za a bi su to za su yi tasiri. To amma watakila in an zo wa'azin da ake bai yiwa na tsakar gida ne kawai a gama cin mutunci, a yi kaskanci, a faɗi duk abin da za a faɗa, wanda shi kuma wannan a mafi rinjayen lokaci ma tunzurawa ce, tunzurawa ne, ƙara fitinar kake yi. Akwai wanda ake yin sa a falo, akwai wanda ake yin sa daga kai sai ita ko a falo, akwai wanda ake kuma gaskiya sai an zo saduwa, hankalin kowa ya tashi, ka daure sai ka isar da saƙonni, ana karɓan su a lokacin. To amma za ka ga ina lamuran duk ba haka ba. Saboda haka amma dai ta sani manzon Allah ya nuna cewa duk matar da za ta fita babu izinin mijinta, to wannan za ta halaka. Ta san wannan. Yawwa.
Allah sa sun ji kuma za su gyara, za su bi dukkan matakan da malam ya shimfiɗa kuma ya bayyana domin a samu maslaha daga cikin wannan matsala. Assalamu alaikum. Hello. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa muke magana, daga ina?
Hadiza ce daga Biu.
To ina tambayar?
Tambaya ta malam ce, ina da yara na guda bakwai. To sai mahaifinsu Allah ya mai rasuwa.
Na'am.
To ya bar musu gida, ɗaki biyar gidan. To mun zuba haya a ciki, muna karɓar kuɗin haya ɗin 102,000 muke karɓa. To a cikin yara bakwai ɗin nan ɗaya ta yi aure, akwai kuma ɗaya wanda ta isa aure zuwa baɗi haka, akwai kuma namiji wanda yake harin aure nan da zuwa shekara. Yanzu misali kuɗin aka karɓa, duk wanda uzurin su ya tashi za a iya gama musu a ciki, ko kuma kuɗin za a rinƙa raba musu ne, ko kuma ya za a yi da wannan kuɗin?
Na'am.
Sai yake so malam ya mana bayani a ciki.
Idan an bar gidan a matsayin kamar kamfani wanda zai rinka samo kuɗi don a ci gaba da rayuwa, to sai a rinka raba kuɗin a matsayin yadda kuɗin suka zo. Amma ba za a ce kowa wai uzurinsa in ya taso a biya masa ba. Akwai waɗanda za a cuta a cikin wannan harka, don akwai wanda uzurinsa kila ba zai taso da wuri ba. Yawa, to amma idan an bi ka'idar da Alkur'ani ya ajiye ta cewa shi ƙwallon gidan ya zama kamfani na magada ne gaba ɗaya, kuma ba a raba shi ba, amma dai an bar shi a matsayin haya, kuma in ya samar da kuɗi za su rinka biyan buƙatar su da suke yi, to shikenan sai a raba shi a matsayin gado kuɗin idan an zo. Misali, ana karɓan 100,000 duk wata ko kuma duk shekara, to shikenan matar aure tana da 1/8. Idan mamacin yana da uwa, to tana da 1/6. Idan yana da uba, yana da 1/6. To sauran abin da ya rage na 'ya'yansa ne maza da mata, sai a raba shi a matsayin namiji yana da rabon mace biyu. Haka ake yin rabon. Wannan duk lokacin da aka samu kuɗin kawai sai a kasa. In ba shi da uwa, ba shi da uba, wato daga matarsa sai 'ya'yansa, to su ne za su ci gado. Don tunda yana da 'ya'ya maza da mata, to ko yana da yayu ko ƙanne ko waɗanne, ba su da gadon komai a ciki.
'Ya'yan sun kora su.
'Ya'yan sun kora su, musamman idan 'ya'yan duk maza ne da mata. To kaga kawai in an kasa kashi takwas, sai ita uwa ta ɗauki ɗaya, saura kashi bakwai.
Kashi bakwai ɗin nan kawai sai a lissafa su, mazan nawa ne, matan nawa ne, sai a raba da lambar su. Namiji sai ya ɗauki kashi biyu, mace ta ɗauki kashi ɗaya. To duk wanda uzurinsa ya taso a cikin wannan abun za yi, wanda bai da uzuri a ajiye masa kayansa, shine an raba gadon. Amma yanzu idan kawai an karɓi kuɗin haya, wata tana nan yanzu an yi aurenta da kuɗin hayar, shi wancan yaron ina kuɗin gadonsa? Don haka an cuce shi, kuma Allah ba zai bari ba. Shine an ci dukiyar maraya kenan a wannan gurin. Yawa, don haka abin da za a yi, duk lokacin da aka karɓi kuɗin hayan, to sai a bi waccar ka'ida ta Ubangiji, a cire wa mata 1/8, sauran yara a raba lizzakari misul hazzil unsayin. Hakan ake yi. Yawa, to kaga misali idan yana da uwa kuma yana da uba, to idan an raba ya kamata a raba da 24, shine zai zama 8 3 kenan ko? 8 3 24. Kaga ita matar aure tana da uku, mai kuma 1/6 shine yana da huɗu. Uwa tana da huɗu, uba yana da huɗu, mata tana da uku, ya zama nawa? Tara. To a cikin 24 an ɗebe tara, saura nawa? Saura 15 ko? To 15 ɗin nan shine za a raba a tsakanin 'ya'yansa, sai a dunkule ta, sai a raba maza maza nawa, mata nawa, shikenan aka sauta, kowa sai ya ɗauki rabonsa. Wannan shine an yi rabo yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake so. Kuma gidan yana nan, wani watan ma zai sake fitar da wannan kuɗin. Gidan ya zamanto kamar kamfani, shi yake samar da wannan. To wannan in an yi haka shikenan. Dungurungun kuma gidan gaba ɗaya nasu ne, amma kowa da rabonsa akan kuɗin in ba sa so su sayar. In kuma suna son su sayar, za su iya sayar. In kuma suna son a raba, za a iya raba shi a matsayin takasimu tarika. Za a bar kayan sai a raba, wato kowa inda ya mallaka, in zai sa haya ya sa haya. Amma kawai a karɓo kuɗi a cewa wata inda mota ya shigo za a yi, inda muronta ya shigo za a yi, a wannan akwai cin zali a ciki, don ba a fitar da rabon kowa bisa yadda Allah ya ce a raba ba. Na'am.
Amma idan kowa ya amince fa, misali duk masu hankali ne kuma Sai zama kowa ya ce misali mu ne da muke cikin zauren da muka ce to mun yafe, mun yadda a yi, zai iya yiwuwa ko kuma dai?
Ai yaya? Ban gane kun yafe ba.
Ma'ana ƴaƴan maimakon Mun yafe.
Wa kuka yafe mato? Kun yafe ma wanda yake da rauni?
Eh.
Ya riƙe duk kowa ya sauka?
A'a, buƙatar sa din in ta taso sai ce to wannan watan mun yafe gadon mu, a haɗa gaba ɗaya a yi wa wane.
A wani watan fa ba za ku yafe ba?
Eh.
A wani watan ba za ku yafe ba?
A'a, bai zai mu ci gaba da yafewa ba.
A to idan wannan ne kuma nan ma za ku iya yi.
Na'am.
Yawa, amma abin da ake jin tsoro a ciki shine zalunci zai iya shiga cikin wannan.
Na'am.
Saboda in rabawa aka yi, wani ba zai iya sake rabonsa ya ce to na ɗauka gashi na baka ba. Amma in an taru aka ce to mun taru, watakila wanda ya kawo abun shi ne ya kawo. Akwai kuma wanda suke dan jin tsoro, mai yiwuwa kawai su ce eh, sun yarda da haka. Don haka abin da ya fi cikar adalci shine a raba a ba ma kowa.
In ya so zai
Idan mutum zai dunkula ya bashi kyauta, ya bashi kyauta. Amma idan an zo an tsaya haka, zaka samu wani sai an tashi zai dan yi kunkuni ya ce to ni dai saboda ba yadda na iya yasa kawai na bari. To kaga ba daidai ba ne. Ku ci dukiya bisa sau da yarda ga waɗanda suke masu ita. Wannan shine abin da ya fi dacewa.
To Allah saka da alheri. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Da wa muke magana?
Sai kuwa kuna magana da Baba da Bingira.
Na'am, ina tambayar?
Tambaya na ba? Game da yin diet na matan aure da ɗan mata hakan nan.
Guys.
Dice.
Eh, na adon hannu da ƙafafuwa ba.
Eh, lallan zamanin nan.
Yawa, to mana ƙarin bayani a kai.
To ai baka ce komai ba.
Eh,
Ƙarin bayani ce ina za a
Yin ta yana da kyau ne ko babu?
Ya faɗi abin da yake son a yi, amma a musu ƙarin bayani in ne yamma shi kuma ya gabar, kaga ba za mu haɗu ba kenan. Dan haka ya fito mana da gabar da yake son a yi magana a kanta.
Hello?
Ina ji bai saka ba. Yawa, muna jin ka.
Eh, mace ne take diet. Ana ji ba?
Muna jin ka.
Eh, matar tana diet. To ana cewa ba kyau. To shi ne aka shi a tambayi malam.
Na'am. Shi dice ɗin kansa.
Yana da kyau ne ko babu?
To na'am.
To shi dai dais ba ƙunshi ba ne ko? Domin ƙunshi kam a musulunci ai mun riga mun sani.
Ana yin sa saboda shi da lalle da komai ake. Hasali ba hadisi manzo Allah ya tabbatar da ayi ƙunshi. Akwai hikimomi kuma da yawa a cikin shi karan kansa lallen da ake. To shi kuma shaidani wani lokaci kullum yakan shigo ta inda abu yake, wataƙila ya shigo ya sa wasu abubuwan da ba su kenan ba, sai a shiga a yi ta yin abubuwa. Akwai lokacin da kuma kafin wannan dayis ɗin ya fito, an yi lokacin da mata ba su da tambaya akan ƙunshi, sai a yi ta tambaya akan gishirin lalle. Ana cewa wasu su ce ba kyau a yi amfani da shi. To yanzu an wuce ma yayin maganar gishirin lallen, ba a tambayar akan sa, shi ma an wuce lokacin sa. Yanzu an zo kuma ana tambaya akan dayis. To dayis ni dai ban san yaya ake yin sa ba, kuma yanzu haka in ka tambaye ni in kwatanta yadda yake, ba zan iya cewa ga yadda yake ba. Amma abin da na sani shine akwai ƙunshi a addini. Musulunci ya yarda mace ta yi ƙunshi. Idan kuma za ta fita, to ta rufe wannan adon dan zai ja hankali. An gane? Musamman akwai kunshin da ake yi wanda yake gashi gashi nan, amma akwai wanda yake kuma za ka gan shi kawai dai an rina hannu ne, shine kawai hannun ya yi baki kirin, ba wani aibi, tunda ai manzala ya ga hannun wata mata ce da hannun mace ne da an sa masa menene ƙunshi. So kaga kenan kamar ba wani aibi ba ne, sai dai kawai yana alamta cewa wannan hannun mace ce, sai kai nesa da abun. An gane? To shi dais kamar abu ne wanda
Wasu sinadarai ne kawai suke haɗawa, wataƙila wasu.
To na farko dai abin da za a kalla shi ne duk abin da zai ja hankalin wani namiji saboda mace ta yi shi, to in za ta fita haramun ne ta yi shi. Duk abin da zai ja hankalin namiji ba mijinta ba, da haka idan ta yi shi sai ta sa ta lulluɓe shi lokacin da za ta fita, in ta dawo gidanta ta bayyana shi. To sannan kuma sai a kalle shi, wa ake koyi in an yi shi? Ana koyi ne da matan sahabbai da matan manzo Allah, ko ana koyi da wasu? Don nan ma akwai matsala a ciki.
To ai a nan ne babban.
Idan an zo tashabbaha bi qaumin, kawai kana kama ne da wasu kafirai, to zaka zama kana cikin su, don Allah zai tada kai ko zai tada ita cikin su. Sannan sai a kalla sinadarin da ake amfani da shi, ya halatta a musulunci a yi amfani da wannan sinadarin? Idan sinadari ne wanda yake ɗauke da najasa, to baya halatta a yi amfani da shi. Addini ba zai yarda, don ko maganin mutane ba a sa shi cikin najasa ba, an sa shi cikin tsarkakakken abu ne. Don haka abubuwan da za a kalla ɓangarori uku ne. Na farko, idan har sinadarin ya halatta aka yi shi kuma ba kowa ake koyi da shi ba, to idan za ta fita sai ta lulluɓe shi saboda zai ja hankalin maza. Na biyu, idan sinadarin, idan ana koyi ne da wasu waɗanda ba musulmai ba, ana koyi da kafirai ne ake kwafa a wajensu, to bai halatta ba. Na uku, idan sinadarin abun ya zamanto najasa ce ko kuma haramtaccen abu ne da addini ya haramta amfani da shi, to baya halatta ma a saye shi balle a yi amfani da shi. Waɗannan su ne hukunce-hukunce guda uku. Dukkansu guda ɗaya, dukkansu ukun ba zan iya cewa a'a a yi ba, ba zan iya cewa kada a yi ba, sai an yi bincike an tabbatar da koyi ake da Yahudawa. In haka ne to bai halatta ba. Sannan sinadarin yana da najasa, an gane? Idan yana da najasa shi ma ba halatta a yi amfani da shi. To waɗannan abubuwa guda biyu sai aka ya tabbata ba a koyi da Yahudu misali, kuma ba najasa ba ne, to ana yin sa ne dan ado. In ku har an yi shi dan adon namiji ya gani ya sha'awa, to in an tashi fita sai a rufe shi, kada a bari wani namiji ya gani sai wanda ya halatta ya gani. Wannan shine hukunce hukuncen da za yi. Wataƙila ma yanzu ya ruɗe, mai yiwa abubuwan da na faɗa guda uku nan ba zai iya abun nan ba.
Ai kuma mai sauƙi ne abun gaba.
A fili yake ai. Yawa, to wannan shine abin da za a kalla. Na'am.
Na'am, to Allah saka da alheri. Kafin mu tashi sai akan maganan aure ne yanzu akwai wata ita kuma take cewa auren ta ya mutu kuma ya jima da mutuwa. Wani ya zo zai aure ta yanzu kuma ya buƙaci dole sai ya ga tabbacin cewa an sake ta ɗin, ma'ana ya ga shaida na takarda. To ita kuma ta ce sakin ya jima, bata ma san inda takardar take ba a yanzu.
A tun ta matsa za ta aure shi sai ta nemo takarda ai, tunda shi sharaɗinsa ne.
To ya za ta yi ta samu irin wannan?
A to ni na san inda za a yi ta samu, Malam Abubakar.
To me mafita?
Ita me yasa aka sake ta bata karɓi takardar ba?
Da ko da wata ta karɓa ta ne.
A'a, ai shi mijin da yake son ya aure ta yana da dalili. Na ce sai ya ga takardar. Ai akwai matan da suke ƙarya. Ko ka san an zo har gabana, mace ta zo da magana, na ce ban saurara, dole sai da namijinta ko wanta ko babanta. Wannan yasa kullum ina maimaita shi, amma mata suna jin haushin yin wannan abu. Dan me za ta zo a ce ba za a saurare ta ba sai da babanta ko sai da mijinta ko kuma sai da wanta? Su ba a yarda da su ba ne? Eh, ba a yarda ba. Ai Allah ne bai yarda ba ai. Allah ne bai yarda ba. Zaka ba za ka zo kai ta zance da wata mata kawai ba mijinta ba babanta ba wanta. Allah ne bai yarda ba da haka, dole sai da wani. Ko manzo Allah ma haka ya ce. Ta zo ta ce an sake, gashi gashi gashi. Ya ce to a je a nemo waliyinta, a nemo mijin, a nemo waliyinsa. Ko ka san da aka zo aka zauna ƙarya take yi? Wallahi. Saboda haka ni ban ga laifin mijin ba da ya tsaya sai ta kawo takarda. Saboda wata takardar ma za ta yi indicating ɗin ta ce maka matar za ta iya maka ƙarya ta ce ta gama idda, kuma wallahi bata gama ba. Takardar za ta yi indicating. Akwai waɗannan. Ai ba banza ba ne Allah da ya zo maganar sa ke cewa ashhidu, ku sa shaida. Yadda za a sa shaida ai aure, in an zo saki ma sai a sa shaida. Yanzu ka gada da shaidar wanda aka sake ta a gabansa, ko ba takarda shi zai zo ba da shaida cewa shi ya san lokacin da aka yi sakin, lokacin kaza ne. Ka gane? Amma kamar yadda na gaya maka, kara zuban muke, wanda lokacin da aka sake ta ma zage-zage take, watakila ita ba za ta zauna a gidan ba, shi ma ana haka aka yi ta hauragiya. Ɗauki kayan ki ki tafi, tana jan Allah ya isa, ita ta isa ƙofar gida, shi ma yana cewa sauka lafiya, Allah ya raka taki. Ba da haka ake rabuwa ba. Yanda ka san dai wasu hatsabibai ɗin rigima ba a taɓa yin mutunci ba, haka ake rabuwar. Wannan ina za ta yi maganar takarda? Sannan idan wani ya zo ya san me yake zai aure ta, dole zai nemi takarda don ya san ta gama idda ko bata gama ba, yaushe aka yi sakin. Ai shi yasa ake cewa in an zo ɗaurin aure zaka ji ana tambayar bazawara ce. Ai hikimar tambayar shi ne ta gama idda, don kada mu mu shaida akan idda. Ta zo da takarda.
To
Ai dama takardar shaida ce ta sakin. To yanzu me kai magana?
Abin da nake nufi yanzu za ta iya samun wani shaidan, ba lallai wataƙila takarda ba, ko babanta ta iya cewa wataƙila ya zo wurin babanta.
To idan ya zo shi wanda zai ba da shaida, Qur'ani ya ce masa wa aqimu shahadata lillah, ku tsayar da shaida dan Allah. Ita kuma shahada ita ce abin da aka yi a gabanka, don in ba a yi a gabansa ba bai isa ya ba da shaidar ba. Wa aqimu shahadata lillah, ku tsayar da shaida dan Allah. Ma'anar shahida shine hadara, a gabana aka yi, ina kallo aka yi abin, ko kuma na ji a gabana aka yi, sai ya zo ya ba da wannan shaidar.
To dai menene mafita yanzu a taƙaice?
Mafita shine ta zo da takardar.
Babu takarda.
Ah, to mafita sai ta zo da shaida. Shi kuma ya zo sharaɗinsa in ya zo ya ba da shaida dan Allah.
Ai sharaɗin da
Malam, idan fa za su yi auren nan dole sai an kawo shaida. Shaida shi ne ai tara mu aiki a ce ku zo ku shaida ɗaurin auren, ba mun shaida ba? To sakin ma in za a yi a kawo shaida, haka Allah ya ce a yi. Ai daga nan gaya maka kara zuban ake, kara zuban ne da gaske. Ai kara zuban ake, ba cewa ake har a rediyo nan muna jin kuna sa ana ta ihu, ana ta wane ne za a ɗaura auren sanɓaleliyar wace da wani alfasha ma wani lokacin haka kuke faɗan, kuke sanarwa da amaryarsa sanɓaleliya da wayewa, a zo a yi kaza, a zo me kuke son a zo a yi, ba a zo a shaida ba ne? To an zo an yi shaida, an ba da auren, ina shaidar kuma ya sake ta? Ita ma an ce in za a yi sakin a sa shaida, wallahi don gudun fitina, saboda kada ta je ta kare ba ta gama idda ba kuma ta ce ta gama, akwai shaidu.
Ana tafiya ne kawai dai, Allah kiyaye.
A to kuma dai.
To Allah saka da alkhairi a karma kallon.
Yauwa, ma tsaya a nan.
Wannan tambayar da fatan zaki garzaya ki nemo shaida kamar yadda tsarin yake a shari'ar musulunci domin ki auru da ma dukkan wanda ke da irin wannan matsala. A madadin dukkan wanda suka tallafa wannan shiri ya kammala zuwa muku a daidai wannan lokaci, Musa Kabir ya waje saran da ku, Sheikh Adamu Muhammad Dogoro muka zauna da shi tsawon sa'a guda domin ilmantarwa da kuma fitar da ku. Abubakar ya ke cewa mu kasance da ku a sabon shirinmu na gaba. Assalamu alaikum. Wallahi ta makale.